Shi ne zai zo ya rinƙa haɗa tarkace irin waɗannan 'yan barikin Albani Zaria, Sheikh Jafar Mahmud Gumi, wai su ne za ka rinƙa haɗawa da Sheikh Ɗahiru, alhalin wanda suka ƙarar da rayuwarsu cikin bariki da iskanci da cutar da Usman Bauchi da kuma Sheikh Mahmud Gumi, da rasuwan Sheikh Jafar da kuma rasuwan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Duka za mu auna dukkanin waɗannan mutane a mizani, sannan kuma mu ga amfanuwar al'umma tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu. Duka waɗannan za mu ɗauna su a sikeli mu ga amfanuwarsu cikin al'umma da kuma tsiyar da suka aikata, insha Allahu Rabbi, domin tattaunawa a kansu. Abin da ya sa ko in ce ya jawo nake so in yi wannan bidiyo, akwai wani bidiyo da na ga ya karaɗe shafukan sada zumunta da yake ɗauke da wato bidiyon ɗaya daga cikin waɗanda suka shahara sosai wajen yin abin da suka ga dama ko kuma faɗin abin da suka ga dama hatta akan janibin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da sunan martani ko mayar da saƙo zuwa ga 'yan ɗariƙan Tijjaniya, wato wadda ake ce ma Lawal Triumph. Lawal Triumph ya yi magana akan abin da ya shafi wato maganar da ake yi ko zagi ko soke-soke da ake akan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Wannan ba komai ba ne idan kamar ramuwar gayya ne ake yi akan wato abin da 'yan ɗariƙan suka yi game da wasu matattu nasu. Ya lissafa irin su wato Sheikh Jafar, irin su kamar yadda shi Abu Aisha kenan ya bayyana, irin su Sheikh Jafar, irin su Albani, irin su wato wannan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. To ina so insha Allahu Rabbi a cikin wannan bidiyon za mu duba dukkanin amfanin kowa a cikin al'umma da kuma irin abin da suka aikata in Allah ya so ya yarda. Kar a manta, idan yau aka fara zuwa wannan tasha, a yi ƙoƙari a danna mana subscribe a kuma danna alamar ƙararrawa, hakan zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe. A cikin wannan bidiyon za mu fara bayani akan abin da ya shafi wa'innan malamai guda uku, wato Sheikh Jafar, Albani da kuma Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Bari mu fara da malamin farko da za mu sa, shi ne ɗaya daga cikin manyan malamansu na Zaria, wato Sheikh Albani Zaria kenan. Za mu yi amfani da wasu maganganu da ya faɗi, za mu hakaito. Na san mutane da yawa sun kalli bidiyon. A kwana-kwanan nan ma na ga bidiyon Albanin wanda yake faɗin wani sharri da ya yi, wanda yake cewa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi da kuma Sharif Ibrahim Sale suna da ofis a babban birnin tarayya Abuja na wato addu'a, wadda wannan addu'an ana yi ne wai na wato 'yan siyasa da su waye da su waye, maganganu dai marasa daɗi da ya dinga faɗi. Kaga sharri na farko kenan. Sharri na biyu, ya taɓa yi wa Sheikh Ibrahim Inyas sharri, ya ce duk inda ya je sai ya yi aure, har ya ce a Zaria ma yana da mata, kuma wallahi azim ƙarya yake yi. Ba inda Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, ai wato Sheikh Ibrahim Inyas yake da mata a Zaria. Wannan labari ne, ƙarya ne, tatsuniya ce. Na farko kenan. Na biyu, wannan mutumin yana da poison na ta'addanci, ba in ji ni ba, in ji Baffa Hotoro, wanda 99.9 na aƙidansu iri ɗaya ne, sun sha bamban ne kawai a wasu wajaje. Ya ayyana cewa yana da aƙidar Boko Haram. Sannan mu koma zuwa ga bidiyon shi na baya wadda suke a bayyane. Shi ne ya faɗi cewa za su yi jihadi, ya faɗi cewa 'yan Alƙa'ida 'yan uwansu ne, ya faɗi cewa 'yan wane ne 'yan uwansu ne. Ga dai maganganu nan marasa daɗin ji da nuna cewa tabbas wannan poison ɗin ta'addanci ya shiga cikin zuciyarsa, kuma muƙami ko kuma wani nasara kaɗan zai iya samu na taka wani fawa, zai iya murza mutane ya kashe mutane. Wannan in muka koma fa zuwa maganganunsa kenan. Sai malami na gaba shine Sheikh Jafar Mahmud Adam marigayi kenan. Shi ma yana da tabo ta ta'addanci, ba in ji ni ba, yana da karantarwa, karantarwarsu na ta'addanci ne, ba in ji ni ba, in ji Baffa Hotoro. Kuma bidiyoyinsa in aka koma za a ga yana nuni zuwa ga haka. Shi da bakinsa ya ce wannan sunna, sunna fa in ka ce sunna a wajensu ba su kaɗai ne Ahlus sunna. Duk wanda baya aƙidar Izala a wajensu ba Ahlus sunna ba ne. Idan ɗan Shi'a ne kai ba Ahlus sunna ba ne, idan ɗan ɗariƙa ne kai na Tijjaniya ko na Ƙadiriyya ko ɗan ba ruwanmu, ba fa Ahlus sunna ba ne kai. Ya ce babu abin da ya kamata a yi sama da a tsaya a tsaida sunnan nan, ko za a yi yaƙi sai an gyara, saboda soja ba zai gyara ba, ɗan sanda ba zai gyara ba, sai dai a tsaya ko za a yi yaƙi a gyara a tsayar da wannan sunna. Sunna fa irin tasu nake magana. To idan ka ce ba za ka bi sunnan su ba fa, sunnar da suke kira a matsayin sunna, kaga za a yaƙe ka. Idan ka ce baka yarda da su ba fa, za su yaƙe ka. To kaga wannan na gwada maka wannan poison ne na ta'addanci, na farko kenan. Na biyu, ya faɗi cewa za su harba bindiga da alburushi su fasa bam. Wannan bidiyon yana daga cikin bidiyon da duk Suka faɗi, wato Sheikh Jafar ya faɗi, kuma Baffa Hotoro ya daddanna su. Kuma dama bidiyo, wato hotunan bidiyoyi ne wanda dama already suna nan. Bayan nan mu koma baya, shi ne fa almajiransu suka zama 'yan ta'addan Boko Haram, suka zama suna kashe mutane. Kuma da bakinsa in muka kalli wancan maganan na cewa kuma na cewa za su kafa sunnan nan ko za a yaƙi, kuma shi yana daga cikin akwai bidiyon sa da yake cewa ko ka yi kalmar shahada a kashe ka. Wannan duk ba ta'addanci ba ne? Idan muka kalli waɗannan mutanen, muka kalli ɗabi'unsu, mun san, na san duk mai imani in dai zai cire son zuciya ya kalli gaskiyar a matsayinta na gaskiya, zai yi musu matsayin da ba matsayi ne ta kujerar a ije su a matsayin gama garin musulmi ba ma, a'a, sai dai a ije su cikin mugaye, azzalumai, 'yan ta'addan musulunci. Su musulunci suke wa ta'addanci, saboda su duk karantarwarsu ne da tsarinsu ne suka sa a duniya yanzu ake kallon musulmi a matsayin ɗan ta'adda. Wa'innan malaman kenan. Sai malami na gaba shine marigayi Muhammad Gumi. Marigayi Muhammad Gumi yana daga cikin waɗanda su ne training ɗinsa ne waɗannan yaran. Kai ne ka zo kana cewa su wane kafirai ne, su wane kafirai ne, kuma ka tabbatar da cewa wanda ya kafirta a kashe shi. Bayan haka nan daga ciki ka kafirta musulmai da yawan gaske. Shi fa wannan marigayi Muhammad Gumi ɗin ya fito yana cewa gwanda Kirista da ɗan ɗariƙa. Yanzu duk rashin imaninka in ka kalli ɗan ɗariƙa yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana hajji, in dai da imani a zuciyarka ya kamata ka yi adalci, ka yi imanin ka tuna wannan fa yana azumi, yana sallah, yana zakka, yana hajji, kuma yana zikirin Allah. Muƙaddara ma a bar zikirin a gefe, iya wa'innan da yake yi, ba sai ka kalli wa'incan zikirorin da yake yi tunda baka yarda da su a matsayin na wato sunna ba ne. Muƙaddara a haka. Taslimul jadali ya ce gwanda Kirista da su. Kaga in ya gama cewa gwanda Kirista da su, hukuncin mai kisa, kamar yadda a wani bidiyon shi yake magana akan Bukhari, ya ce wanda ya ce an yi wa manzo Allah sihiri ya kama shi, wannan sai kisa. Saboda me? Saboda ya yarda. Shi a wajensa in ka yarda kisa ne. To irin wannan karatun fa suka dinga yi, shi yasa ya fara ɗosanuwa zuwa ga Sheikh Jafar, ya fara ɗosanuwa irin su Albani, suka fara ɗaukar wannan karantarwar da poison ɗin da ya fara fesa musu tun ta farko. Wannan shine magana ta gaskiya. Ko mun ƙin Allah ka san wa'innan abin da na faɗi duk sun faru. Na farko kenan. Na biyu, lokacin da ya zo a matsayinsa na malamai ya karya daraja da logo da karya darajar malaman musulunci, wadda wannan karya darajar tasu da ƙimar tasu ta zamto ɗaya daga cikin abin da ya kawo tasgaro da rushewar 'yan siyasa da rushewar al'ummarmu a yankin arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Lokacin da kafin Albani, ai wato marigayi Mahmud Gumi, mu koma zuwa ga wato tarihi. Mai saurare na, tsakaninka da Allah ka yi imani, ka yi wa kanka hisabi a zuciyarka. Lokacin kafin Mahmud Gumi ya zo, kafin Izala ta zo, darajar malanta da kimarsa da mutuncinta ɗaya ne? Tsakaninka da Allah mai saurare na, yi comment ko kuma ka yi wa kanka hisabi kawai a zuciya. Don haka ka yi wa kanka ƙiyamul laili kawai, ka faɗi gaskiya a zuciyarka. Na farko kenan. Na biyu, lokacin da ya riƙe alƙalin alƙalai, lokacin 'yan dimokuraɗiyya suna ci gaba da jansa, suna ci gaba da jansa, ya fara shiga cikin wato harkar siyasa, wanda a wannan lokacin ne ya fara cewa za ka iya wato gwanda wato me yake da suna siyasa ta fi sallah. A lokacin ne ya ce a matsayinka na musulmi ka ƙi barin matarka ta je ta yanki katin zaɓe, ka yarda. Lokacin siyasa ta fara miƙe ƙafa, an fara jin daɗi, an samu wato shiga a cikin wajen 'yan siyasa. Ana nan ana nan ne fa sai malaman addini suka fara ruɗuwa da irin wannan rayuwa ta farfaganda ta shiga harkar siyasa da sauransu. Wanda daga ƙarshe ta kai ga yanzu gashi kuna kallon irin yadda malamanmu suke. A kashe ku kuna kallo, ba su da yadda za su yi. A sace ku ba su da yadda za su yi. Duk wani a saci kuɗin ku, ai komai, ba su da yadda za su yi. Kuma dai ana nan akan tsarin dimokuraɗiyyar da kafirci ce. Wanda kamar yadda nake faɗin wancan fatawar da Mahmud Gumi ya faɗi fa, in dai yana kan ta ya mutu, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya mutu a ba musulmi ba ne. Saboda kamar yadda na sha bada misali ne, yanzu manzon Allah ne fa ya ce sallah ita ce a alamar ibadati. Kawai sai wani ya zo ya ce maka a'a, azumi ne ba sallah ba ce. Ka ce mishi manzon Allah ne fa ya ce azumi ne, ai sallah ne, ya ce a'a, azumi ne.
Ka gaya masa ya ce a'a, ai azumi ne. Manzon Allah fa ga abin da ya ce, ya ce ba haka ba ne, azumi. Wannan ya yi ridda. Wannan fa ibada da ibada kenan, ba ibada da iskanci ba. Don dimokuraɗiyya iskanci ce. Iskanci ne, wasu 'yan iska ne kawai suka taru suka mai da ita wani wai dimokuraɗiyya, aka mai da ita da wani dokoki nasu na iskanci. Wannan shi ne magana ta gaskiya. Kuma ya kamata a gaya wa kowa, ya gaya wa kansa gaskiya. Mai saurare na, ka yi wa kanka imani. Ta ina za ka haɗa da irin Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, malamin da a ƙarƙashinsa yanzu ka taso shi ka ce tsakaninka da Allah da ƙarƙashinka da ƙarƙashin makarantunka adadin mutane nawa ne suka sauƙi Ƙur'ani? Zai ce maka wallahi al'azimi bai sani ba. Bai san adadin mutanen da suka sauka Ƙur'ani a makarantunsa da ƙarƙashin kulawarsa ba. Duk Najeriya, duk jihar da ka je, Sheikh Ɗahiru yana da makaranta. Banda gidaje wadda suke ƙarƙashin Shehu Ɗahiru. Wanda kamar yadda na sha ba da labari cewa ana tambayan shi, ɗan jarida yake tambayan shi, an ce kana da gidaje da yawan gaske. Sai ce ƙwarai kuwa, wannan gaskiya ne, alhamdulillah. Amma ya gode Allah ba ɗaya daga cikin gidajensa da ake ansan kuɗin haya. Irin wannan mutumin da ya yi wa addini hidima irin wannan, wai shi ne zai zo ya rinƙa haɗa tarkace irin waɗannan 'yan barikin Albani Zaria, Sheikh Jafar Mahmud Gumi, wai su ne za ka rinƙa haɗawa da Sheikh Ɗahiru, alhalin wanda suka ƙarar da rayuwarsu cikin bariki da iskanci da cutar da addini.